A biyo wannan zance, ai ba za a tsaya a nan wurin ba. Shin tsaya, amma akwai wani abu guda ɗaya.
Da wannan dan
Yaran nan fa na kasa gane kansu. Kullum Hamida ta fita za ta je makaranta, sai ta biya shagon Hamisu. Kuma an ce da ni idan ta dawo ma ana ganin ta sai ta biya wajensa. Wasu ba sa gajiya da junansu ne?
Alhaji, in gaya maka, idan har Hamida ta shigo, in gaya maka, daga can shagon su Hamisu. Kafin ta ci abinci sai ta koma, in na ce ba yanzu kika baro shagon nasu ba, sai ta ce wai ai ta manta wata magana da za ta gaya wa Hamisu.
Oh. To, haka ne? Ashe ma ke kike ƙara ingiza su cikin daji kenan.
Ah, sarki Alhaji.
Haba Hajiya.
Ai kai dai ka san cewar Hamida dai baliga ce. Ba dukan ta zan yi ba. Ko? Al'amarin yaran nan fa sai dai addu'a Alhaji. Wallahi.
To kina ji ba? Abin da nake so da ke. Gara a yi maganar nan gaba ɗaya ta ƙare, ni ba zan iya jure wannan abun ba. Ta gaya wa Hamisu ya gaya wa iyayensa su zo mu ƙare shi maganar nan gaba ki ɗaya. Wannan shine maganar da za a yi.
Anya. To.
Alaikum salam. Ya gari? Normal ya aiki. Alhamdulillah.
Allah an gama mu aiki na kuwa?
Eh to gaskiya ban sani ba dan ni ma yanzu na fito, sai dai kaɗan jira shi kaɗan yanzu ya
Yawwa, salamu alaikum.
Yawa mai gida barka.
Ya gajiya, ya ƙoƙari. Madalla.
Allah mai gida kar ka daina mu haka.
Me faru?
An gama mu aiki na.
An gama aikin kawai.
Ko mu shi ko mu shi.
Baban nan. Ina Hamisu ne?
Ya zo amma sun fita da Hamida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri. Yaron nan Hamisu da ran da ka dinki ran na yanka na bashi nace haɗa maka. Ya haɗu da wata azababbiyar soyayya ta kaddara. Wallahi yaron nan ya ƙi zama a shago ya aiki.
Ni ba wannan na tambaye ka ba, magana aiki na me yasa baka yi min ba? Juma'a kana cewa in je in dawo, in je in dawo, in je in dawo.
Eh, dalilin da ba a yi ba nake gaya maka.
Sau nawa kenan aka yi irin wannan abu?
Eh, kai haƙuri.
Ba magana haƙuri bace kawai abin da kai min ba kyauta, me haka?
Zauna yanzu zan haɗa maka.
Ba wai in zauna ba, gaskiya baka kyauta min ba.
Na yadda, na yadda, amma ya haƙuri yanzu zan haɗa maka.
Baka kyauta min ba. Wannan wani irin aiki ne.
Eh, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Juma'a kana ce min in je in dawo, in je in dawo, me haka?
Ya haƙuri, dai na mitar yanzu zan haɗa maka ya. Zauna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya Inna. Ah, Inna? Ya dai na ga fuskar ki lafiya kuwa?
Ainihin yadda zuciyata take zafin nan. To ni kaɗai nake jin abin da nake ji a ƙoƙon raina.
To me kuma ya faru? Ko dai an ce miki na ƙara yin wani abin ne?
Hamisu, ka san dai ɗinkin keken nan da kyan na samun maka shi. Yanzu shi ne kake barin gurin ɗinkin keken kake tafiyarka. Yaron nan sai gashi ya zo gidan nan yana neman ka. Hamisu, ka san dai ba gata gare ka ba sosai. Daga sakandare fa, ka ci gaba ɗin nan ta gagare mu. Yanzu kuma an samu wannan 'yar sana'a kuma Hamisu sai ka rinka yi mata riƙon sakai na kashi.
A'a, ba wani yawo na je ba ai, na ɗan raka ta ne wallahi.
Wace ce?
Ke ma kin san wacce zan raka ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, shikenan. Tun yanzu watan ka zama mijinta ce, to ina kuma ga an yi auren.
Inna, ba cewa ne fa na tashi gabaki ɗaya ba. Ɗan dai irin ka ɗan fito ka ɗan je yawo ne ko wani abu haka, kuma kin ga wancan abin da aka yi ni fa na fahimci kaman kishi fa ke ɗan damun ki gaskiyar magana ina.
Kishi, kai zan yi wa kishin? Kaga, dan Allah dan annabi, ka San ciwon kanka fa. Ka san ciwon kanka fa. Kar fa ka ɗauki zuciyarka ka ɗora kan abin da ba zai maka amfani ba.
A'a, ba haka ba ne inna. Kin ga dai yanzu dama ni na zo in duba lafiyar ki, ni in ganki kawai in ji daɗi a raina. Shikenan sai in koma wurin aiki, ai ba tashi na ce ne.
To kai ƙoƙari ka je, don wallahi ya shigo gidan nan neman ka.
Zan koma duk da dai na san ƙila ba a dafa komai ba.
Ita da ta ɗauke ka. Me yasa bata baka abincin ka ci ba? Ni zaka zo guri na in baka abinci. Ba ni da shi.
To shikenan inna.
Idan ka ji ƙugiya to ka sani akwai labari.
Na kwana.
Lafiya kalau, ba gajiya. Ina za ki ta zuba sauri haka?
Wallahi Umma, makara na yi shi yasa.
Kin makara? To kin makara, ita lecture taku ai ina jin sai ƙarfe 9 ake fara ku.
Eh Umma, ina son in biya wani gurin ne sannan in tafi makaranta. Shi yasa nake sauri.
Wanda kike saurin ki tafi wajen shi Hamisu ne, kuma ko shi yanzu bai fito ba.
Umma, ina shayin yake?
Shayi na kan wuta, ban sauke ba, ya kusa gamawa. Ki haƙuri ki ɗan zauna. Ya gama ki sha.
Umma, idan na dawo ki aje min, in na dawo zan sha.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a, ki je inda za ki je. Je ki. Hamida. Zo. Ina so ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Ki ɗauki soyayya a hankali. Ba da gaggawa ba. Domin ina jin tsoron makomar wannan soyayya taku.
Umma, me yasa kika faɗa?
Hamida kenan. Ba komai. Na faɗa miki ne matsayin shawara ta ‘ya da ubanta. Ki je inda za ki je, Allah ya ba da sa'a, a da lafiya.
Bayanin mai sona ta gaske zan yi asari, wanda ya san ni da ita ya san ni dan mun saba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Hamida, ya na ganki cikin wannan halin kamar kina cikin damuwa?
Na'am. Ashe dama akwai wani rana da za a furta min da in sassauta wannan ɗauri da na yi maka na ƙaunarka a cikin zuciyata.
Duk wanda ya faɗi wannan bai san so ba ne, sannan bai san halin da zuciyoyinmu suke ciki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Duk lokacin da na tuna da akwai mutuwa, to ina tunanin ranar da zan tsinci kaina a cikin mawuyacin hali idan na rasa ka. Saboda zuciyata tana ta farfasa a kan ƙaunarka. Hamis, don Allah kar ka guje ni.
Hamida, ina miki so irin soyayyar da uwa take wa ɗanta. Duk lokacin da na ganki cikin wannan hali, sai zuciyata ta kasance kamar kazar da shirwa ya zo ɗaukan ‘ya'yanta. Hamida, ba na fata wani abu daga cikin ƙaddara ya zo ya raba tsakanina da ke.
Ai sauri nake ma in fito daga gida. Ban zaci ka fito ba, ashe ka fito.
Har yanzu baki min murmushin da kika saba ba.
Abin da ya sa ma ban fito da wuri ba, saboda na tsaya don in yi ma kwalliya, kuma baka ce na yi kyau ba.
Hamida, ko da kin yi kwalliya ko baki ba, dama can kina da kyau. Ballantana kuma yau kin yi kwalliya. Saboda haka yanzu zan faɗi, kin fi kyawu kyau.
To shikenan, kaga sai ka yi sauri ka raka ni domin na makara.
Yau ba a ƙofar makaranta zan raka ki ba, sai na kai ki har cikin class saboda irin wannan kyan da kika yi, na san samari za su ta ƙoƙarin bibiyar.
Hamisu, daga ina kake?
Wallahi oga, matsuwa ce ta kama ni shine na je gida.
Duk ban ɗakin da muke da shi a nan shago?
A kulle ne lokacin da zan tafi.
Ga makullin nan a rataye?
La, wallahi haka ne, ka san zawo ne ya ɗan kama ni shine na rikice kawai na tafi gida a guje.
Shine ka bar mana shagon a buɗe. Inda an tafka mana sata kuma ya za ka yi? Na kyauta. Ga wancan rigar da za ka sa mata makulli. Kai maza ka je ka sa mata.
An gama oga.
Mutuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, masha Allahu. Mutanen Canada? Ya? Bismillah, zauna zauna zauna.
Ayya, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Zauna zauna zauna. Mutanen Canada, yaushe a gari?
Shekaran jiya muka dawo, amma da yake a Abuja muka sauka, ban samu dawowa gida ba sai jiya. To shi yasa na ce to kar in yi laifi gwara in zo in gaishe ku tun da wuri.
Mun gode, ka kyauta kuma wallahi. Sabi'u.
Za mu yi magana da kai. Eh, ba yanzu ba tukun, zan kira ka. Kai. Mutanen Canada. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Ina lafiya?
Lafiya ƙalau.
An sami ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
To hutu ka zo ko aiki?
Hutu na samu na zo. Eh, amma dai ina ta ƙoƙari ina son su dawo da ni Dubai.
To shi kenan ku ka kyauta. Kaga sai ka ɗauki tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kana ɗan kasuwancinka a ƙasar Dubai ɗin kuma kana aikinka.
Ni ma dama abin da nake so nake son ya tabbata kenan, shi yasa nake so na koma Dubai insha
Allah ya taimako. Eh, to shi kenan, tun da kana nan dai ɗan kwana 2 tun da kuka zo ba. Zan fita.
Allah.
To ba laifi.
A da lafiya.
Yan Canada kuna ta yawo ne cikin ƙasashen duniya, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah. A da lafiya.
To ba laifi.
Hamida fa?
Hamida ta tafi makaranta. Tana da lectures yau. Eh, amma na san ba ta daɗe ba, za ta dawo gida da wuri.
Ta gama NCE ɗin nata ko?
Ai final year take a NCE ɗinta. Kwanan nan ma za su fara jarabawa insha Allah.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Kuna can ƙasar sanyi kuna ta hidimar ku, bari in kawo maka lemu.
Ai ko Hajiya.
Na kana ta gumi.
Ka Hajiya, ranar da ake a garin nan ai sai godiya Allah.
Gaskiya ka.
Ai ban da wani abu da sai in ci gwaran gudu ƙasar mutu, amma ma na tafi ma dole in dawo gida.
Hamisu.
Hajiya kaka gwamnati.
Lafiya dai ko na gaba ka fita shago ba? Eh?
Wallahi lafiya lau. Ai kaka, wacce zan fita aikin domin ta ita kanta yau tana gida saboda yau Lahadi babu inda za ta je. Ni ma shi yasa nake dan huta.
Haka dai ka iya. Kai baka da wata magana sai ta Hamida. Haka jiya ma fa da daddare ina jin ka kana ta sambatu a kan.
Allah! Allah na gode maka. Kaka, kin ji a mafarkin ina cewa zan aure ta ko?
Ban sani ba ni.
Ni ba na fahimce ki kaka, ina ganin kishi yake da miki.
Me zan yi wa kishi? Yarinya da ko kwalliya bata iya ba. Bare wannan fulawa ta 'yan mata da suke yi yanzu na zamani.
Tsaya ki ji kaka. Kin ga Hamida ta? Ita ta koya ma dukkanin 'yan matan duniya iya kwalliya. Ta fi kowa iya ɗaura kallabi. Kaka, zan ɗauke ki in kai ta wurinta. In roƙi Hamida ta zana miki irin wannan ranar.
Allah ya sawaƙe. Kai dai da kake ta shirmanka, kai ta yi. Hamida, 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 Hamida. To bari ka ji in gaya maka. Duk wannan abin da kake yi, wataƙila fa ba kai za ka aure ta ba, wani ne zai aure ta. To nawa aka yi a nan garin?
Kaka, dan Allah dan Annabi kar ki ƙara faɗin irin maganar nan kaka. Bakin ku na manya kin san yanayin yadda yake. Da Allah.
To bari ka ji in gaya maka, ba ƙarya nake maka ba.
An yi wannan tafi dubu, ka gama bautar budurwa wani ya aura. Idan wannan shashancin ka tsaya yi, kaga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Sannu, ina gajiya.
Na aiki.
Lafiya lau.
Mutumin na zo nema ko yana nan?
Wa kika ba ajiyarsa a nan shagon? Kin ba mu ajiyarsa ne? Ke kullum baki da mafaɗi ne a gidanku ke? Kullum sai ki dinga zuwa nake hana yaro aiki, kullum kina ƙarya soyayya soyayya. Yanzu yaron nan kin hana Hamisu iya koyan ɗinki. Tun da ya zo shagon nan riga ɗaya sai ta yi ni.
A yi wa Hamisu maganar, a ce ya turo magabatansa magana aurensu da Hamida. Idan har ya ga ba zai iya ba, ya ƙi turowa, kawai sai a haɗa ta da shi Sabi'u.
Ban ƙi na nake ba, amma abin da nake so da kai, kana ji na? Ka gwada yi mata magana tukuna domin ta fuskance ka, kai ma ka fahimci yadda abubuwa za su zo. In ya so, mu sai mu san yadda za mu ɓullo wa sha'anin ko?
Wannan ma ita ce dabara, shi ne daidai, hakan ya yi daidai.
To shi kenan.
To insha Allah zan yi abin da kuka ce.
Wannan shi ne ko.
To kawu, ni zan koma, Hajiya, zan koma gida.
A gaida gida.
Ka gaida min da yaya.
Zai je insha Allah.
A gaida Hajiya.
Za su je insha Allah. Na gode.
Hamida. To yanzu dai kin ga kin kusan kammala karatu. Saboda haka abin da nake so da ke, ki sanar da Hamisu cewa inda gaske yake yi to ya turo iyayensa domin mu zo mu zauna mu fuskanci magana ɗaya domin hankalin kowa ya kwanta.
Haka ne.
Yawwa.
To ni abin da ma nake gani, shi Hamisu na ai kamar ɗan gida ne. An riga an san halinsa, an san asalin shi, an san ɗabi'arsa. Komai nasa mun riga mun sani, ai ba magana bincike ma akan shi.
Wai har yanzu yana ɗinkin ne? To alhamdulillah, ba ma wani ɗar a cikin wannan magana. Tunda yana da sana'a, kin ga hankali na ya kwanta. Abin da nake so da ke, idan ya zo, ko da yaushe ne, ki sanar da shi hakan.
To Abba.
Hamisu.
No?
Wai kai da ka damu da Hamida, Hamida, Hamida. Yanzu idan iyayenta suka fito suka ce sun baka, da wani kuɗin za ka aure ta?
Kai, kakan kenan. To bar da abinci kaka. Wace muke yanzu a Hamida aure? Ai ba yanzu a yi mata aure ba sai ta kammala karatu.
Waye ya gaya maka?
To kaka, ko ba a gaya min ba, ai ni na san cewa ba yanzu a mata aure. Kuma idan ma yanzu a mata aure kaka, ai ga ki sai ki biya min sadaki kawai a yi abin da ya kamata a yi. Kawai an wuce wurin.
Wa? Ni? Yo ina na ga kuɗi ne? Bayan na kai ka gurin sana'a ka koya saboda ka samu kuɗi, ka ƙiya. Kuma to me zan maka?
Kaka baki ne ba. Amma dai ɗinkin keken nan gaskiyar magana ba zai kawo min manyan kuɗi ba. Ni kuma ina son sana'ar da zan samu manyan kuɗaɗe. Kin ga wannan gidan? In rushe miki shi ma in bene kike so in miki.
Hamisu, to bari ka ji in gaya maka. Idan har manyan kuɗi kake so da ka riƙe ɗinkin keken ma, kana zaune wata ran zai baka manyan kuɗi.
Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da akwai kwanciyar hankali da wasu abubuwa makamantan haka. Amma yanzu duniyar nan ta ɗan canza da yawa. Yanzu fa babbar waya ma bani da ita. Wannan wani tunani ne dai kawai daban. Kaka, tun da nake a gidan nan me na taɓa siyowa na kawo miki? A ce dai wani abu dai na siyo miki gashi dai.
Bari ka ji in gaya maka, idan ka riƙe sana'a keke, ɗinkin keke, in dai ka riƙe shi, wallahi sai ka tallafa wa 'yan uwa da abokan arziki a sana'ar ɗinkin keke.
Unguwar Bello a nan nake sana'ar ɗinki.
Ni ba buƙata ta ka siyo wani abu ka kawo min shine burina ba.
Ni burina ka koya, shine burina a zuciyata. Amma ka ƙi ka koya.
Hajiya kaka gwamnati. A'a.
Hamida, ina son ki, kuma ni magana ta ba wai wasa ba ne, kin sani tsakaninmu, magana ce ta aure. Kuma aure ana yin sa ne fatan a yi shi har abada. Shin me kika gani kan magana ta? Kin aminta da magana ta? Ko ko kina da wata ja a cikinta?
Gaskiya Yaya Sabiu, ban taɓa tunanin zan samu wani ɗa namiji da zai furta min kalmar so ba. Domin na riga na sallama wa zuciyata wadda take so in kasance tare da shi iya rayuwata. Kai ɗin ma abin da ya sa na baka dama saboda kai ɗan uwana ne. Da ba haka ba da ba za ka samu damar furta min wannan kalmar so ba.
Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗin wannan amsar da kika bani. Baki ji tsoron kar raina ya ɓace ba ko kuma a samu matsala akan 'yan uwantakanmu. Wannan shi yasa nake son ki saboda gaskiyarki. Amma da Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki.
Ina jin ka, amma da fatar ba kalmar so ba ce.
Hamida kenan. Magana so ce, amma tsaya tsaya tsaya. Ba so wai na wannan da na zo miki da shi ba. So na ‘yan uwantakanmu. Kar wannan abin da ya faru ko na gaya miki ya sa ya taɓa zumuncinmu. Ko ɗaya, dan Allah, na gaya miki magana ta wuce. ‘Yan uwantakanmu. Kar mu sake zumuncin mu ya lalace ko ki jin kunyata. Yadda kika ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki yayanki, kar ki sake ki canja ta. Babana shine Hassan, mahaifinki shine Usaini. Mu zamanto ‘yan uwa na har abada. Ko babu idonsu, ni mai aurar da ke ne. Kin fahimta?
Ai dama tun can akwai wannan girman da nake baka, kuma insha Allahu zan ci gaba da baka girman ka a matsayinka na ɗan uwana.
Yawwa ‘yar Miduwa, kira miki sunan naki na da da nake kira ko? ‘Yan Miduwa.
Hamisu, abin da isa na kira ka magana za mu kafance ta fuskar juna. Kafance ni? Kaga Hamisu, an kawo mutane duk a bayanka, kowa ya iya ɗinki, ba wanda duk ban buɗe wa shago. Kai da na fi so, na fi ƙauna, na fi danƙa amana ta, kai na fi son buɗe ka ta fara shago. Amma zuciyarka da hankalinka da zuci duk gaba ɗaya ta makance. Kai baka da wani aiki sai soyayya. Riga ɗaya idan aka baka sai a kwana a yini baka haɗa ta ba. Haba Hamisu, ya kamata kai wa kanka karatun tanatsa. Ka tuna fa kai maraya ne. In ba kai kaɗai ba wanda ba, in ba Allah ba fa mai maka. Ka samu abin da za ka yi kai wa kakar nan taka. Amma ka ƙeƙashe ƙasa fafur, yarinyar nan Hamida he taho zuwan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kai har an rasa ma inda aka kuka dosa wallahi.
Oga, duk abin da za ka yi mun magana abin da ya shafe ni da sana'ata, amma kar ka taɓa Hamida dan Allah.
Ai ba na taɓa maka Hamida ba ne, gaskiya nake gaya maka. Ai gaskiya ne, ai kai ma kanka ka san gaskiya ne. Idan ta baka man kai aikin ka, ta ƙi ta baka kai aiki, riga ɗaya ka yi ni, ka kwana ka yi ni, kana ta tunani tunani, ba ka yi, abinci ma nan baki kake. Kullum yi aikin ka kenan, aikin ka kenan.
Amma dai da Hausa fa na gaya maka cewa in za ka yi magana ka yi abin da ya shafe ni, kar ka ƙara taɓa ta. Na rantse da Allah kar ka ƙara taɓa ta.
A yo ai dole in taɓa ka, dole kuma in gaya maka, domin ba a gidansa kake zuwa kai wannan tunani ma a shagona kake zuwa kai. Amma da wata dinga bibiyar ka zuwan safe daban na rana daban.
Oga.
Na.
Gaskiyar magana ina gab da daina ganin girman ka. Duk abin da za ka yi gaskiya in ka ƙara taɓa Hamida, billahi lazi zan yi maka abin da baka taɓa tunani ba.
Ji Hamisu da wani shirme, da wani shahenci. Ka ji na tankaho da wannan da Hamida. Hamida ba za ta cika makin soyayya kuma za ta cika ba cif sai ka samu kuɗin ka cif a hannu sannan cika makin soyayya ta yi. Amma matan nan yanzu ba ka ne daga ta su shirme ne, shashanci ne. Wannan Hamida ƙarya soyayya take tawa take ta maka. Ta shirme kawai ta jan hankalinka ta hana ka koyi sana'a. Ya?
Na rantse da Allah ka ƙara taɓa Hamida zan sa ma hannu. Zan masifar sa maka hannu.
A akan ita Hamida?
Ƙwarai kuwa. Eh.
Hamisu. Akan Hamida saboda an gaya ma gaskiya ba ka ji, idan ka ya rufe, zuciyarka ta makance ko ana gaya ma gaskiya ka ƙi fuskanta.
Ba zan ki gaya ma gaskiya ba. In dai akan Hamida ne, wajibi ne ta baka kai sana'arka, ka yi abin da ya kamata a rayuwarka. Ba zan dinga dankara ma ina barin ka a hannun dukiya ba, kuma ashe zuciyarka gaba ɗaya ba ta gurin nan, hankalinka gaba ɗaya baya gurin nan. Billahi lazi baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
Kai ma baka isa ba.
Da
Eh, baka isa ba, wallahi baka isa ka taɓa Hamida ba, wallahi tallahi baka isa ba.
Aman Hamsu, na fuskance ka akwai wani abu a ranka ko? Wato aikin ka ka fi son Hamida da aikin ka.
Sosai ma kuwa.
Ka fi son Hamida da aikin ka.
Faɗi da ihu.
Ina. Kar ka ƙara zuwa mun shago. Ina. Ina.
To dama an gaya maka wannan aikin ina yin shi ne akan san raina, dama ina yin sa ne akan bani da yadda zan yi. Ni so nake in samu aikin da zan samu manyan kuɗaɗe, ba wannan aikin ba.
Oh, Haji Barawo. To in banda abinka, share kan uban soyayya, in banda abinka ba da kanan za ka samu mazajen kuɗin ba. Ka ta taɓa wannan yarinyar. In dai wannan yarinyar ce, wallahi tallahi kai kuka da kanka. Yo mata na yanzu ma Allah na tuba, ka ba su kuɗin ma ya ka kaya, baka ba su ma ya ka kaya. Idan ka kwantar da hankalinka ba ka ga take kula ba, za ta yi ta chatin, ta kiran wancan, ta wancan, ta wancan, za ka zo ka same ta zaune.
To wai menene na tada hankali ne a cikin wannan magana ne? Sai ki yi haƙuri a bar wannan magana kawai shikenan.
Abba dan Allah, ka taimake ni kai musu magana su amince a wannan auren dan Allah Abba. Ka taimake ni. Umma dan Allah ki ma Abba magana da ya je gidansu ya musu magana su yadda ai wannan auren.
Hamida, ni me zan ce? Kin san ban isa in tursasa iyayen yaron nan in ce lallai su matsa ɗan su ya aure ki ba. Kin san ba zai yiwu ba. Kuma ina so ki gane cewar ke fa ƴa mace ce. Ki dinga saya wa kanki mutunci da kima mana. Haba.
Umma bani da wata daraja da ta wuce wannan, ita ce makomata.
Gidan sance na fito idan da gaskiya nake, ni kuma santa a zuciya na riga na riƙe. In aka ce kuma in bar ta kunga ku.
Hamisu, sakamakon soyayya da ƙauna da yadda da aminci da ke tsakaninka da Hamida ya sa ni ma sai na ɗauki kamar ɗan da na haifa a cikina. Ba mu muka hana ka Hamida ba, kuma Hamida ba ta ƙi ka ba. Ƙaddara ce daga Allah. Hamida ta ƙi cin abinci, ta ƙi walwala, ta ƙi kula kowa a gidan nan. Ba ta cikin farin ciki, kullum cikin ɓacin rai take.
Kai, kar ka je ka kwanto min kura. Bari dai ni akwai shirin da nake yi. Ai abin ba da wasa za a yi shi, za a yi shi gaba gadi.
Haji Sani.
Ya gari?
Wallahi lafiya lau.
To ya komai da komai?
Wai kwana biyu ina ka shige ni.
Kai, ai ka bari ka kwana biyu na horance ne wallahi, kuɗi nake so.
Ka ai ni ma fa na gara rayuwar nan gabaki ɗaya ka nemi rufin asiri shine mutuncin ka.
To yanzu me kake?
Komai ban yi, kawai a zaune nake.
A to in ba wani abu ka bi ni mana ka dan mun bamfa ko na wake da shinkafa ka samu.
Ai ko akwai ta ba matsalan nan, mu je kawai.
To zaka iya makale a gefe?
A'a, ba ni din banza, sata kawai mu je malam. Ai ita duniyan nan da kake gani, wato idan ka zabga mata raba da kake ginin.
Na ma taho, na ma taho. Eh, eh, eh. To.
Gashi.
Ai ana magana harkar da za a samu mazajen kuɗi kamun magana wannan na ɗin ba na shinkafa kawai ake samu ba.
To a ina za a samu harka babba kai banda abun ka? Yanzu ba haka za a dinga tafa ana makarya ba, ni kai na dai san sa nake yi. Dan rufa kai na asiri ne kawai nake, kai ma ka sani.
Ka san Allah. Billahi lazi, in dai za a samu kuɗi ni kowace irin sana'a da ka gani zan yi. In dai za a samu kuɗi.
To ni zama na gaya ma zan yi?
Ka ce kai ma kawai kana kariya da.
Wallahi to ya za ka yi ne, abu ne dole ya zama kamar menene ne, ka je kai ta roƙon mutum abu, ai gwara ka dan fita ka dan samu ka rufa kanka asiri.
Wallahi haka.
Dole ce dole ta sa ake Ai kai.
Wallahi haka. Malam. Gaskiyar magana da na zo na babu abin da nake sai suna nan Hamida wallahi.
Daɗi na da kai Hamisu wallahi. Mata tana ta yi aure tana can tare da mijinta sun tafi honeymoon a Turai, kai ka tsaya kana ta tunanin ta, kai ma ka daina wannan magana. Dinga yin haƙuri mana tunda ka riga ka rasa ta.
Ka san Allah, ɓangaren da daina tunanin ta ba. Kawai dai talauci bai ba, talauci ya min illa malam.
Ai laifinka ne, kai kake ka horance, tuntuni da ka horance fa da duk haka bata faru ba. Tuntuni da ka horance da haka bata faru ba.
Allah ko?
Sai da na gaya ma ka zo ka samu hadisi ka dinga yi kake.
Gashi ko? Yayi ko?
Yayi.
Na gode. Amma abokina.
Na?
Muna tafiya na ji kuna ɗan canjin yawo maganar yadda za ku sami kuɗi.
Gaskiya ne.
Haka ne ku? To abu ne mai sauƙi ne. Ai mai sauƙi ne abin.
Kamar yaya?
An kasa kanka fa ba wahala.
Ko?
Ka gan nan? Ɗan garin nan ne. Ka gidan nan?
Nan garin?
Ne kawai tafiya nesa ne yanayin rayuwa ya canja ya sa muka canja.
Amma malam ai zubin ka yayi kama da na arna wallahi, kai haƙuri.
A'a. Bahaushe ne ni, musulmi ne ni. Na gaya ma haifaffen garin nan ne. Idan har za ku yarda kuma ku bani haɗin kai, to ina tabbatar muku hanyar samun kuɗi mai sauƙi ne. Kun yarda?
Ni dai na yarda.
A na yadda, mun yadda.
Kuna buƙata? Muna buƙata. Wannan a wani mai sauƙi ne. Junior, shigo mana. Ku saki jikinku. Gidana ne. Babu wani abu da zai faru. Zauna. Kuma zauna.
Abin da ya sa na ce mu shigo cikin nan. Kun gane nan?
Na.
Wato da kuke magana talauci. Wato sai kuka tuna mun wani abu lokacin da nake cikin al'umma ta ɗan uwana da talauci ya mun mummunan kamu sai suka ɗauke ni tamfar mahaukaci. Idan magana na yi sai a ne ba sai abin da nake yi ba. To duniya da faɗi. Idan wani ya ka da kwana shekara sai shekara shi madalla
To
Sai ma.
da shekara. Kuma shi arziki aka ce kashi ne.
Gaskiya ne.
Wannan tunanin sai ya sa kawai na haɗa kayana kawai na bazama na shiga cikin duniya. A yawon duniyar nan tawa sai ni dace na tako kashi mai ƙato kuma mai warin gaske.
To fa.
In Bahaushe ya ce arziki kashi ne, ina nufin kawai baka san lokacin da za ka taka shi ba. Arziki kenan. To sai na samo shi na kuma dawo cikin al'umma ina zaune, kai ba ma ni da nake da harkar ba, wanda yake tare da ni ma ya ƙar masa ba. Kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha ya biya bukatunsa. Saboda wannan magana da kuke faɗi mai sauƙi ce. Na tabbatar a cikin kuna kun san mutane masu kuɗi.
Sosai kuwa, ga su nan kaca-kaca a garinmu.
A'a, ba irin wa'annan ba. Wa'inda suka ce suka tada kai, wa'inda duniya take kallo, wani duk wanda aka taɓa wani abu nasa za a san cewa an taɓa mai kuɗi.
Akwai wani Alhaji a unguwarmu yana da kuɗi sosai.
Madalla,
Yana da wani yaronsa yana ƙaunarsa sosai.
madalla. To irin wa'annan mutanen ta wannan hanyar ta su ake takawa a wannan hanyar da nake so in gaya muku. Idan ka samu irin wa'annan mutanen sai ka riƙe ɗansa ko matarsa ko uwarsa ko wani nasa hamshaƙi wanda yake ji da shi, ka ce idan bai kawo kuɗi ba za a kashe shi. Ina tabbatar muku in kun yi wannan, har in muka yadda muka sami irin wa'annan mutanen muka riƙe su, muka nemi kamar miliyan 10, miliyan 5, har 20 ana nema.
Kai.
Take aka ce kuma in bai bayar ba za a kashe wanda ya kama. Yanzu a kuɗi sun fito.
Wallahi hanya ce wannan, harka ce babba. Amma kisan za mu yi?
A'a, ya za ka kama abin da zai ba kuɗi kuma ka kashe shi? Ai hanya ce ta samun kuɗi.
Ah, to harka ce babba wannan ai.
Shi ne magana.
Amma fa ni fa ina tsoro gaskiya.
Tsoron me?
To idan 'yan sanda suka kama mu fa?
Ka Allah kwanta da hankalinka. In wannan kake tsoro to ka daina. In wannan kake tsoro ka daina. In ma kama ka aka yi, ni ina da hanyar da zan sa a sake ka.
Ta yaya?
Ka jarraba gani mana. To bari in gaya ma. Na ga ɗan uwanka ya fi ka wayewa. Idan ka san kana tsoro a wannan harkar, ban kira ka da ci mutuncinka ba, to mu kuma ba za mu bari ka ci mutuncin mu ba.
Haka ne.
Ba za mu bari ka toshe mana hanyar samun kuɗi ba. In ka san za ka tona mana asiri, in muka fara da kai ka tona asirin mu, zan buɗe ma kanka. In kuma ka yadda ba abu abin da zai same ka, zan ba ka kariya 100%. Saboda ka shi wannan mutumin ya zai ku nemo mana lambarsa.
Shi dama in yayi tafiya, duk lokacin da zai tafiya yana sa a Facebook ɗinsa ya zai yi tafiya ko yana gari kaza ko yana waje kaza. Duk inda zai je sai ya yi update a Facebook ɗinsa. Saboda haka ba mutum ne mai sirri ba.
Alhamdulillah.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Eh, gaskiya to za ku zo a fara.
To amma na saka gani wannan abun ba yana buƙatar sirri a tsakaninmu. Kada wani a cikinmu ya yarda ya tona asirin wannan al'amarin da muke so mu ɗora.
A ina ga sai mu fara ta kan wannan.
Ranka ya daɗe. Eh, kafin a je can, suna na Hamisu, shi kuma sunan shi Sani.
Eh, wannan Sani. To in sunana
Eh kuma.
Sunana ɗan wahala mai ba da wahala.
Kai, kai.
Haidar, Haidar. Wato yaron nan bisa duka alama yana samun kyakkyawan kulawa a wurin ubansa.
Da gani kuwa.
To ya dace mu a nan mu ci gaba da ba shi abinci mai daɗi.
Dan Allah ya mai da ni gida.
Ka da hankalinka, za a mai da kai gida, kar ka damu. Ka gane? Ya haƙuri. Za a mai da kai gurin babanka yanzun nan.
Ina Haidar ɗin ya tafi ne?
Haidar yanzu yake wasa da bal a nan ta faɗa waje sai ya tafi ya ɗauko ta.
Yanzu wajen ya tafi?
Bayanin mai sona ta gaske zan yi asari.
Salamu alaikum.
Barka da.
Barka ka dai.
Ina magana da Alhaji Garba ko?
Wannan wace irin magana ce? Da kai baka san wanda ka bugawa waya ba ne?
Ya haƙuri, duk abu ba naka ba ne. Ɗanka Haidar yana hannunmu.
Haidar.
Kuma muna buƙatar fansa daga wurinka na naira miliyan 10.
Subhanallah.
Idan ba ka kawo ba kuma, to za ka rasa shi.
Dan Allah kar ku cutar da shi. Zan ba ku abin da kuke so.
Bari ma in baka shi ku gaisa ko kuma ku ban kwana.
Haidar!
Dadi, dan Allah ka bar ka cuce.
Ka yi haƙuri Haidar, din Allah da za ka dawo gida ka ji ko ka yi haƙuri.
Ah, ka ji shigo? Shi ne magana. Kaga wannan? Ka Kenan daga aikin ƙwaƙwalwa. Ina tabbatar maka.
Ah, ina ga samo irin wannan mutanen fa yanzu muka fara.
Eh. That's right. Shi ne magana. Kai jama'a.
A'a, a'a. To, dan wala. Allah.
Ina faifai.
Ga wani nan.
Faifai.
Eh, kuɗaɗe.
Me a hannunka? Ina hankici. Me a hannunka?
Kuɗi ne.
Kun yi da kun zama wahala guruf.
Mai kyau ma kuwa.
Cikakkun yan wahala gurin mako.
Ka tabbatar ba matsala.
Babu matsala ko kaɗan.
An gama. Yanzu abin da za ka yi mana. Sabon gari za ka shiga yanzu. Ina shagon aiki.
Eh, aiki mai kayan wuta?
Kayan wutar banza, kayan wutar wofi. Kayan sanyi.
Aho, na sai ta kai.
Ah, gulda. Katan shida. Ka siyo mana champagne ƙwaya ɗaya. Burkutu. Tukunya shida. Ka ji na gaya ma, ɗirka ɗirkan nan. Sai ka samu a kura a lafto itace kamar kai 46 saboda tashinta. Ka ji na gaya ma?
Na gane.
To sai ka taho.
Sai a yi wasan.
Sai ka karkato daidai ina inda ake dambe.
Eh.
Suna nan suna ana yin miyar kare, naman kare. Ka ji na gaya ma ko? Ka yi mana plate shida. Ka ji na gaya ma? Hankici hankici. Ka yau wallahi ba ku za kwana. Allah ba ka zan gigita ka irin nan.
Allah ka fi
To in ka tashi tahowa,
Eh.
ka taho da karuwai kamar ka ci ko hais. Sai aiki! Hau! Shi ne. A'a! Allah wallahi.
Baya.
Shi ne magana.
Ah, bari in zaɓa ka gani. Wannan ba za su isa ba. Assalamu alaikum.
A'a. Alaikum salamu.
Hajiya Kakus. Ikon Allah. Sannu kaka. Na'am. Ina yini?
Lafiya lau. Wai ina ka tafi nake ta neman ka ban ganka ba.
Kaka kullum fa ke kike min nasihan cewa in dage in nemi na kaina. Gashi yanzu cikin yardan Allah Allah ya fara rufa mana asiri na kuma dage wurin neman na kaina.
To Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya ƙara rufawa.
Wannan tsarabar ta ce.
Wannan nawa ne?
Amin ya Allah.
A'a, a'a.
Allah da kin bari.
A'a, bashi. In dai zubo maka abinci ka ci ko?
Tuwon.
Za ka ci? To shi ke nan zan zuba maka abinci.
Wurin
Zan zuba maka abinci yanzu kuwa. Bari in ɗaure kwano.
Sannu fa. Ya kike?
Na zuwa haka da Allah.
Gida zan tafi mana.
Gida kuma? Ina ne gidan?
Gidan Sanata Baba Jibo nan zan je.
Ke yar gidan ce?
Mahaifina ne.
Ah, yayi daidai. Idan ba za ki damu ba, sai mu ɗan rage miki hanya ki shiga gaba.
A'a, ai ni ko a gidan ma ai bana shiga gaba, sai dai in shiga baya.
Allah.
Kwarai da gaske.
Kai, wa'annan irin wa'annan yaran ba fa za su saurara musu ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ƴaƴan sanatoci. Iyayensu suna haɗa kuɗi, suna barin muna yawo a rana. Mu saurara musu? Wallahi ba za mu saurara musu.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ai ba haka ake ba.
Ina ne na?
Ka san yayan sanatoci sun samu kwanciya a AC, su sha mai kyau, su ci mai kyau. Ke, haƙuri ɗaya kawai, ki fito mana da lambar babanki, sanata, ba ma lambar sanata. Ki magana da shi. Shi ne magana kawai. In ba ka ba fasa kanki da bindigar nan.
Ke, haƙuri ɗaya ki ba mu lambar mahaifinki. Ko biki ji ba?
Cikin nan menene lambar ki?
Baka da ansa gani.
Salamu alaikum.
Ina magana da Sanata Bako Jibo ko?
A'a, ba shi ba ne, ni nan suna na Malam Idi kafinta.
Ba kai ne mahaifin Siyama ba?
Hakika ni ne mahaifin Siyama, tabbas ni na ɗaya ta ce.
To Siyama tana wurin mu.
Tana
Ba kuma za mu baka ita ba sai ka ba mu naira miliyan 50.
Naira miliyan 50? Alkuran ban da ita. Jaka 50 ma wahala take mun yanzu. Dama zamanta a gurin bukatan ma ne ya fara mata amfani. Yawwa, na yi munna da haka. Ko ado uku ko bakwai ba zan ba. A katta. Ma ta ɗauka magana me take mun?
Ya kai. Zai kawo?
A'a.
Yake bari mu yara.
Yaya?
Wai ya ce shi ba babanta ba ne, kuma shi wai kafinta ne shi.
Ba saje ne wallahi. Mu zai yi ranar yara ya ja riƙe ta wai su yake da. Wannan za mu ci gaba da riƙe waɗannan irin waɗannan yaran sai an kawo kai, amma za mu karɓi 50 miliyan ba. 100 miliyan za mu karɓa.
Ke?
Ya kaji muryarsa?
Ina ta magana kai da wa lafiya kake ta cewa a abin nan.
Ina irin masu garkuwa da mutanen nan ya mana hannunsu yar waje na. Ko in ba da miliyan 50 ko a kai talashi a katta.
Ka ce musu kashe ta?
Me amfaninta? Yau muna ɗan ɗauki police station Beli, gobe muna abin nan ya take? Kwalli. Ayo, kana da abin yi ne?
Wannan duk ba shi ba ne. Yanzu wai ka za ka bani, akwai dabarar da zan yi, ni na san yadda za a yi mu same su.
Eh. Ɗauki ga ta nan. Duba.
To shi ke.
Ni ne ban da ni nan karɓo ta. Yawwa. Wallahi in ma ni aka kama Allah sai dai ya maɗi da ni. Ko ya lawan iya zan yi. Miliyan 50. Ko a jarida da Allah sana wallahi ba ta ganin ta rubuce ba. Miliyan 50? Da miliyan 50 ta ganin haka. Ina kan tare kawai mai kallon goge.
Ne magana.
Wallahi normal.
Shi ne bayani. Yawwa. Woo! Bai ba ka zama ƙwararre tsayayye a rayuwa.
Eh.
Dole ka zama ɗan wahala, mai wahala, mai ninka wahala.
Gaskiya. Ai
Zan ba ku dukkan kariya a wannan rayuwar da muke yi. Ka gane ku? Ba wani mahaluki ya taɓa kun ƙyale shi. Shi ne magana.
ni na da na sani tuntuni da ban haɗu da kai ba.
Me yasa?
Kana ga da na haɗu da shi tuntuni, ya za a Hamida ta ɓalle mu. Da yanzu tana ɗaki na, amma wani ƙato can ya ɗauke ta yanzu.
Ina faifai. Ka gane ita soyayya ana yin ta ne a lokacin da ake yin ta.
Ga wani
In ta wuce sai ka ɗauko wani abu ka dasa shi a gurin, a wuce gurin. Shi ne magana.
Allah ko ɗan wahala.
Allah wallahi. A
Baya ba aiki.
Hey, dabu! Ya ga ras. Kar ka mu.
asibiti.
Ka wannan ka.
Ba zan buɗe wani samu samu.
Ka wannan.
Kai. Ofisa. Wallahi kama.
Kuma shi.
Wallahi kama kake wanda wani kawuna.
Ba ka shiru ba.
A rimin audunawa. Akwai wani kanan babata a Agadasawa. Ɗakin da ake sai da tsiran nan.
Don mu
Ofisa. Wallahi kama kake mun da wani kanan babata.
Eh to mun ji.
Yau ya ko je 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 mu je je. Ka je Agadasawa ya ko ba. Ofisa.
Muje muje muje.
Akwai babata a rimin audunawa.
Ko menene in mun je za ka yi bayani a can.
Ka je
Ba ne mun auzo ne. Mu je da su, ku sa su a cikin mota. Ku zuba su a nan mota.